Jama'a, muna masu yi muku barka da zuwa wannan zaure inda muka saba kawo muku bayanai da ci gaba da ake samu cikin ayyukan rundunar Operation Sahel Sanity mai yaƙi da 'yan bindiga daɗi da sauran miyagun laifuffuka a yankin Arewa maso Yamma tun daga lokacin da aka ƙaddamar da ita zuwa yau. Kamar yadda kuka sani, babban shugaban rundunar sojojin ƙasa ta Najeriya, Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai, ya ƙaddamar da atisayen wannan runduna a ranar 6 ga watan Yuli na shekarar da ta shuɗe, a wani ɓangare na bukukuwan ranar sojojin ƙasa na shekarar 2020, da ƙudurin haɓaka ayyukan rundunar Operation Hadarin Daji domin gaggauta kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ke addabar wannan yankin, kamar lamarin 'yan bindiga daɗi, masu garkuwa da mutane, ɓarayin dabbobi da sauransu. Babu shakka waɗannan miyagun ayyukan 'yan bindiga daɗi sun kawo naƙasu da barazana ga zaman lafiya da tsaro, inda hakan ya kai ga durƙushewar mu'amaloli da cinikayya a yankin. Babu shakka daga ƙaddamar da wannan atisayen soja wanda ya rikide ya zama yaƙi da waɗannan miyagu, an samu muhimman ci gaba wajen samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin Arewa maso Yamma, kamar yadda aka iya gani dawowar al'amuran yau da kullum gami da noma da kasuwanci tsakanin jama'a ba tare da tsoro ko tsangwama ba. A dai cikin wannan lokaci, zaratan dakarun Operation Sahel Sanity sun yi nasarar ƙaddamar da hare-hare da dabarun yaƙi daban-daban kan miyagu a jihohin Sokoto, Katsina, Kebbi, Kaduna, Niger da Zamfara. Wannan ya kai ga hallaka 'yan bindiga da dama tare da kame ɗimbin miyagun makamai da alburusai iri daban-daban, ragargaza ɗaruruwan maɓoyar 'yan bindiga daɗi, gami da cafke mafiya yawan masu ba su bayanai da masu taimaka musu. Hakanan kuma an samu nasarar ƙwato dubban dabbobin sata. Mafi mahimmanci shine yadda jaruman dakarun suka yi amfani da ƙwarewarsu wajen kuɓuto da ɗaruruwan waɗanda ake garkuwa da su daga hannun miyagu. Za mu iya cewa wannan tarin nasarori sun samu ne gami da sadaukarwa da jarumtar sojojin Operation Sahel Sanity. A jimlar atisayen da dakarun suka gabatar daga ranar 1 ga watan Yuli zuwa 31 ga watan Disamba na shekarar da ta gabata, an sami gagarumar nasarar kawar da 'yan bindiga daɗi guda 220 yayin fafatawa a lokuta daban-daban. Bugu da ƙari, dakarun sun ƙwato bindigu guda 73 ƙirar AK-47, bindiga mai jigida wacce ake wa laƙabi da GPMG guda ɗaya, da bindigu ƙirar gida guda 194. Hakanan kuma an ƙwato alburusai ƙirar 7.62 mm special guda 5,032, gami da alburusai ƙirar 7.62 mm NATO guda 568, da alburusan gajeriyar bindiga guda 156. Hakanan kuma a tsawon wannan lokaci dakaran sun ci galabar ragargaza maɓoyar 'yan bindiga daɗi har guda 197, cikinsu har da la'anannen gurin da ake wa laƙani da dandalin Dangote, gami da ɗumbin kayan aiki da na masarufi na 'yan bindiga daɗi masu yawa. Mutane 335 ne aka damƙe bisa zarginsu da alaƙa da 'yan bindiga daɗi. Haka kuma an cafke ɓarayin ma'adanai su 326, masu baiwa 'yan bindiga bayanan sirri guda 147, gami da masu samar da makamai ga 'yan bindiga su 14.
An kame dillalan shanun sata guda 24 gami da masu baiwa 'yan bindiga kayan masarufi su 46. Jimlar shanu 7,761, ƙananan dabbobi 1,867 da raƙuma guda huɗu aka samu nasarar ƙwatowa daga hannun miyagu a tsawon wannan lokaci. Labari mafi daɗin ji shine yadda dakarun suka ci nasarar ceto mutane 642 da ake garkuwa da su, cikinsu har da 'yan makarantar sakandaren kimiyya ta Kankara su 344. Haka zalika, a tsawon wannan lokaci, zaratan dakarun Operation Sahel Sanity sun yi nasarar daƙile harin 'yan bindiga kan al'umma har sau 165, gami da daƙile yunƙurin satar mutane har sau 81. A ɓangaren aikace-aikacen tallafawa al'umma, rundunar Operation Sahel Sanity ta gudanar da rabon kayan masarufi gami da gyaran asibitoci a garuruwan Faskari da Ƙauran Namoda da ke a jihohin Katsina da Zamfara. Rundunar ta kuma gudanar da rabon magunguna da duba marasa lafiya tare da rabon kayan buƙatar yau da kullum ga al'ummar da ambaliyar ruwa ta yi musu ta'adi a garin Koko Besse da Bagudo a jihar Kebbi. Kazalika, rundunar ta biya kuɗin diyya ga manoman da aikinta ya shafi gonakinsu yayin kafa sansanin da ke a nan Faskari. Yana da kyau a tuna cewa duk da waɗannan ɗumbin nasarori, rundunar Operation Sahel Sanity a wasu lokuta ta haɗu da ci baya wurin gudanar da ayyukanta, inda abin takaici ya kai ga rashin zaratan ofisoshi guda biyu gami da sojoji guda huɗu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya wajen yunƙurin kare mutuncin al'ummar wannan yanki. Bayan nazartar ɗumbin nasarorin da wannan runduna ta samu daga lokacin ƙaddamar da ita, shugaban rundunar sojan Najeriya, Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai, ya jinjina wa sojojin rundunar, ya kuma ƙara wa'adin aikinta zuwa watan Maris na wannan shekara da muke ciki, a lokacin da ya kawo ziyara aiki a sansanin a ranar 21 ga watan Disamba na shekarar da ta shuɗe. Ya kuma bayyana cewa ƙarin wa'adin na da muhimmanci domin jama'a su sami damar cin moriyar nasarorin da aka samu. Ya kuma buƙaci zaratan sojojin da su ci gaba da ƙaimi domin hana duk wani mugu cimma burinsa. Shugaban ya kuma yaba da jarumta da laƙantar aiki da nasarori da sojojin suke samu. Kazalika, ya yaba wa al'ummar yankin, musamman yadda suke baiwa jami'an soja haɗin kai domin binciko miyagu. Saƙonmu na gaisuwa ta musamman ga abokananmu 'yan jarida domin kishin ƙasa da kuke nunawa cikin gudanar da ayyukanku domin kawo zaman lafiya a yankin da ƙasa baki ɗaya. Daga ƙarshe, muna masu yi muku godiya da halartar wannan gayyata. Muna yi muku barka da sabuwar shekara da fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode.